A baya-bayan nan gwamnatin mulkin soji a Jamhuriyar Nijar ta ɗauki wani sabon ƙuduri da nufin zaburar da 'yan ƙasa baki ɗaya don ba da gudunmawa a fannin inganta harkokin tsaro da kuma ci gaban tattalin arziki. Sabon ƙudurin da aka ɗauka a yayin zaman Majalisar Ministocin Nijar ya shata buƙatar haɗin kan 'yan ƙasar da kishin ƙasa da yin biyayya ga tsare-tsaren gwamnati, tare kuma da tilastawa 'yan Nijar shiga aikin soji idan buƙata ta kama domin daƙile barazanar tsaro da ka iya tasowa a cikin gida da ma waje. Sai dai wannan ƙudurin na zuwa ne a daidai lokacin da matsalar tsaro da kuma takun saƙa a tsakanin Nijar da ƙasashen yammacin duniya ke ƙara ƙamari, ya kuma buɗe wani babin muhawara a ciki da wajen ƙasar, inda wasu ke ganin ya dace yayin da wasu kuma ke nuna adawa tare da alaƙanta batun da gazawar sojoji wajen cika alkawarin da suka ɗauka. To domin tattauna wannan batu a shirinmu na Gaskiyar Magana, mun gayyato muku Sadat Iliya Ɗan Malam, ɗan majalisar tuntuɓar juna a Jamhuriyar Nijar, wanda nan ba da jimawa ba zai iya kasancewa da mu. Akwai kuma Ɗahiru Garka, ɗan ƙungiyar Jeven Seng mai fafutukar kare dimokuraɗiyya da kuma yake zaune a nan Jamus. Malam Ɗahiru, barka da kasancewa a cikin wannan shiri na Gaskiyar Magana.
Barka, Hajiya Binta.
Yawa to Malam Ɗahiru, yawa ina tare da kai. Kana ji na?
Yana ji.
Yawa na ce shin Yawa na ce wane kallo ne kuke yi wa wannan sabon ƙuduri da gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ɗauka?
Ina ji sosai. To, mu dai a matsayinmu na ƙungiya mai kare haƙƙin ɗan adam kuma mai kokowa da ta maido mulkin demokaradiyya a Nijar, mun rumtse idanu muka ba mu ga kyawun makabta ba kamar yadda ake. Kenan wannan ƙudurin mummunan ƙuduri ne waɗanda sojoji suka ɗauka, dokar ta ɓaci. Menene ya ɓaci? Ko da suka zo suka ɗauki milkin ƙasar nan da ƙarfi da yaji suka ƙwace shi, ba mu cikin wanga bala'i ne cikin wanga bala'i. Lalle lokacin nan akwai ta'addanci, amma matakan da gwamnatin da sun ka hambare ta ɗauka ma 'yan ta'adda da ta'addanci, an fara samo ciwo kan shi, sai ga su a waye gari sun zo sun ƙwace iko. Yau sun gwada ma duniya gida da daji da sun kasa, ba su iya milkin nan. Kenan kiran kai musu su aje shi, su ba mai abu abun shi, su koma bisa ga daga, fannin daga, tunda horon da an kai ma soje ba na ya zo ya yi milki ba ne, ba na ya zo cikin gari ba ne ya yi milkin da ba ya mishi horo ba. Horon da an kai ma soja na shi je daji ne ya tsare ƙasa.
Malam Ɗahiru, Malam Ɗahiru Garka, Malam Ɗahiru Garka, wani zai iya cewa shin kun binciki wannan ƙuduri yadda ya kamata domin an sami wasu 'yan Nijar da ke maraba da shi?
Eh, lalle kamar yadda na gai ta farko, mun bincike shi ko mun gani abu ne wanda bai da kyau, ba ya da kyau, dokar ta ɓaci cikin ƙasa ba ta da kyau. Eh, lalle akwai matsalar tsaro Nijar, kuma tsaro duka ya wallaha a kanmu duka 'yan ƙasar Nijar, amma abun bai kai ba inda za a ɗaukar dokar ta ɓaci. Tunda dokar ta ɓaci ne cikin ƙasa abu ne mai muni, mai ƙazamin muni, wanda sai lalle in ta ɓaci ne ba gida ba daji ake ɗaukar ta. Menene gwamnati ga nuhi da wannan doka? Yanzu abin da suke nuhi, sun ɗauki dokar ta ɓaci, 'yan ƙasa ba su da 'yancin magana, ba ka da 'yancin gayin albarkacin bakinka. Abin da gwamnati ta kama ta karya, duk abin da ta yi ya zan daidai, shi ne suke abin da suke buƙata. Kenan ba su zo ba don su gyara, don su ƙarfafa haɗin 'yan ƙasar Nijar. Ba su zo ba don su gyara abin da ya lalace. Abin da sun zo dai don kansu. Tunda mun gani yau shekara 2 Wata 6 fiye da abin da ya haka nan ma. Komi cikin Nijar ƙara taɓarɓarewa ne. Tsaro ya taɓarɓare, tattalin arziki ya taɓarɓare, makaranta ta taɓarɓare. Yanzu kuma gashi su sun kasa, sun nuna kasawarsu. Yanzu already sai su abun nan su kwatanta ma 'yan ƙasa a komo a zauna a yi nazarin abun nan da ya lalace a gyara shi tare. A'a, kowa sun koma kuma suna neman su karya inda ba gaba. An ɗauki dokar ta ɓaci abin da gwamnati.
Malam Ɗahiru, wannan wannan ƙuduri ya zo da tanade-tanade da dama, ciki har da ƙoƙarin haɗa kan al'ummar Nijar da ma saka musu kishin ƙasa. Ba ka ganin wannan wani abu ne da za a yi maraba da shi?
To ai saka mai 'yan Nijar kishin ƙasa, babu ɗan Nijar ɗin da bai son Nijar. Dukkanmu in lahirinmu 'yan ƙasar Nijar muna son Nijar.
Amma za akwai rarrabuwar kawuna tun bayan da sojoji suka karɓe iko da mulkin suka karɓe mulkin ƙasar, an samu rarrabuwar kawuna.
Dukkanmu.
Ba ka ganin wannan yunƙurin zai ƙara dunƙule ya haɗa 'yan Nijar a waje ɗaya?
Hajiya Binta, waɗannan mutanen, waɗannan sozawan da suka ɗauki mulki da ƙarfin bindiga ba a niyyar su haɗa 'yan ƙasar Nijar ba. Tunda in akwai niyyar haɗa kansu, haɗa kan 'yan ƙasar Nijar, ba a cewa kai wannan shi mu yau mun ƙwace mishi takardun zama ɗan ƙasa, wannan ɗan ƙasa ne, wannan ba ɗan ƙasa ba ne. Wanda ya zo da zuciya da kima ta ya gyara zamantakewa, akwai abubuwan da bai yi. Yau abin da muke gani yana wakana cikin Nijar, a ɗauki mutum a tai a rufe shi kan banza kan yohi. In ana neman haɗin ɗan 'yan ƙasa ba a yi shi. Yau ga shi a waye gari wajen wata 30 da 'yan kwanaki, shugaban ƙasa mai daraja Muhammadu Bazoum da shi da mai ɗakin shi suna tsare, an kulle su. An kulle su kuma an kasa hitowa a yi ma 'yan ƙasa bayani menene wannan bawan Allah laifin da ya yi. An karya mishi garkuwa, an ce akwai laifi. Yau shekara 2.5 muna jiran mu ji laifin da sozawa sun kace yayi a hoto ai mai shari'a, an kasa. Kenan duka zance ne kawai mutane ga yi na
Malam Dahiru, za mu zo a kan wannan batu nan gaba.
son kansu.
Amma wai shin menene sarƙaƙiya a cikin wannan tanade-tanaden da wannan sabon ƙudurin ya bijiro da su?
A wannan sabon ƙudurin abin da ya biyo da shi bai da kyau. Dokar ta ɓaci da suka ɗauka yanzu kenan ta ba su ‘yancin yau duk abin da sun ka mallaka da 'yan Nijar ke da arzikin Nijar da arzikin 'yan Nijar duk mallakar su ne su wannan cani ke abin da suke nufi kenan. Yau in mutum yana da saniya ko yana da wani jakin shi, in gwamnati ya gani ya ce wancan yana son shi dan zai wannan aiki, sai ya amshe shi ya ƙwace, kuma babu inda za a taya.
Idan na fahimce ka, gazawa ce ta sa gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ɗauki wannan ƙuduri?
Yau gazawa ce man, gazawa ce kamar yadda ake gai ne Hausa suka ce abun nan tabarmar kumya a naɗe ta da hauka shi ne ake yi. Abu ya baye su, tsaron ƙasa ya baye su, ƙasa ba kuɗi, karatu bai tahiya, suna amsa kuɗi ga 'yan yara makaranta, ana aifa da uwayen mutane a amshi kuɗi ba sai inda kuɗi ga shiga ba, ba san abin da suke yi. Sun yi rubda kici da dukiyar ƙasa, sun tsammani tsaron ƙasa zage-zage ne ko duniya. Ba a tsaron ƙasa da tatsuniya, kuma ba a tsaron ƙasa da zage-zage da faɗa da maƙwabta da faɗa da waɗanda sun ka yi ka ƙari. Kenan in mutum ya ce zai tsare ƙasar shi.
Malam Dahiru, baka ganin baka ganin wani zai iya cewa suka ce kawai kake yi, domin wasu da ke zaune a Nijar a yanzu haka suna bayyana cewa al'amura na inganta?
Kuma dan ba su da bakin magana ne waɗannan nan zamanin Nijar kenan. Yau in sun ka hito sun ka gari gaskiyar lamarin, yau ba su kwana gidajen sun san da ɗauke su za a yi. Mutane ne za su zakwa su biyo dare da abun nan babbaƙon rawunna su zo su ɓadda su, sai sun yi watanni ko shekaru ma ba san inda suka shiga ba. Kuma an taɓa yi, akwai mutanen da mutum nawa aka ɗauki irin wannan Kawai don ya ba da nashi ra'ayi. Ba don sun yi amin ba ne da aikin da waɗannan sozawan suke yi, tsoro ne suke shi kawai. Kowa yana jin tsoron a je a ɓadda shi ne.
To da kai batun
Shi don mutane waɗanda suka saba abin ‘yan ƙalilan ne.
Na'am, da kai batun cewa da dama na tsoron su bayyana haƙiƙanin abin da ke wakana ne a Jamhuriyar Nijar. Shin ta yaya kake ganin 'yan ƙasa za su amince da wannan ƙudurin duba da wasu tanade-tanade kamar yadda ka yi bayani?
To ai an ga duka sun yi abun fannin abun ga kafofin sada zumunta. Mun gani abubuwa da yawa 'yan ƙasa da suka rubutawa, babu wanda ya amin da wannan abun. Duk wanda ya tsaya ya yi nazari, ya tsaya dibi nazari da kyau da kyau, ya san wannan ba hanya ba ce wadda ya kamata a bi. Kawai rashin tawaɗi ne kawai. Sun kasa, kun kasa hitowa su gaya ma 'yan ƙasa wannan abun baye su ya gagare su. Mutane ai sun gai, mutane sun gai ba su yarda ba. Ƙungiyoyi na kula masu zaman kansu sun yi watsi da wannan doka ta ɓaci da aka ɗauka. Kenan abu ne ba kuma zuwa gaba 'yan ƙasa su da kansu za su fitowa da wannan dokar da ta fara aiki, 'yan ƙasa su da kansu za su fitowa cikin hili su yi watsi da ita. Tunda doka ce wadda ba za ta kawo zaman lafiya ba cikin ƙasarmu, za ta kawo. Da mutane sun fahimci abin da aka ƙumshi ciki, mutane za su watsi da ita.
Malam Ɗahiru Garka, ko za ka iya ba da misalin wata ƙungiya da ta fito ta yi watsi da wannan al'amari?
To, ina ganin ku bincika ku gani bisa ga mu dai ƙungiyarmu ta G25. Tunda ban magana in ambaci sunan wata ƙungiya, amma akwai su, na ji shugabanninsu sun hito sun yi Allah wadai da wannan tsarin. Mu ƙungiyarmu ta G25 Niger ba mu yarda da wannan tsari ba, mun yi watsi da shi kuma mun yi Allah wadai da shi, mun yi kashedi kawai wannan doka a yada ta. Ba ta haɗa 'yan ƙasar Niger. Kidi ba Hajiya Binta, waɗannan mutanen haɗin kan 'yan ƙasa bai dame su ba. Ba shi ba ne bai dame su ba ko kaɗan. Bai dame su ba yau, bai dame su ba gobe. Kidi ba koko gama da ake yi, wadda koko gargajiya, wadda duka ta yi kowane sport mutane sun yi ganin sha'awa. Yau Olede ta haɗa kan 'yan ƙasa, yau ta zan kokowa, ta zan muharin kawo ɓaraka cikin ƙasar Nijar abun nan. To kuma in ba lokacin waɗanga mutanen ba, ai ba taɓa ganin wannan zance ba. Kenan haɗin 'yan ƙasa bai dame su ba. Zance dai ne suke yi dan suna neman hanyoyin da za su bi su danne mutane, su yi mutane danniya a amshi dukiyar mutane, kuma bayan da za su yi, babu inda za su zuwa su kai kukansu. Shi ne zancen, ba wani zancen tsaro ba ne, ba wani zancen haɗin kan 'yan ƙasa ba ne. A'a, ai da abun da aka yi wannan kokowa.
A baya, a baya Malam Ɗahiru, a baya ka yi bayanin cewa an shafe wata da watanni ba a biya ma'aikata albashi ba. Ko shin wannan ƙudirin yana daga cikin tanade-tanaden da ka ce gwamnati na ƙoƙarin ta mai da komai ƙarƙashin ikonta?
Hajiya Binta, kuɗin da wannan gwamnati take amsa ba don ta aikin ƙasa ba ne. Kuɗi ne suka amsa don kansu don iyalinsu. Shi a diba a gani yau shekara 2.5, wata 30 an sha in mega kasa, in karta ka saye ta cell phone, ta cellular, za an hidda ma kuɗi. In tahiya za ka yi, kashe ka sai tike na mota, sai gwamnati ta hudda ma kuɗi. Ga yanda ma'aikata ana ba su yarda ba, sun kai kukan sun kiya, kuma an ka cilasta musu aka ce dole, yanzu dole ana hidda musu gangali. Bancin wanga gangali da aka ce a lakon su kawo. Masakai ma a Niger gwamnati na amsa kuɗi gare su. To kuɗin ga duka ina na ake sa su? Mene ne yasa ba su da albarka? Ina na ake sa su?
In aikin ƙasa ne ake yi da su, ai da yanzu ya kamata a ce muna wannan gidauniya da ake zance, sai dai mu ji an ce an sayi wani moto ko an sai kayan tsaro. Ai ba mu taɓa ganin an ce kuɗin nan kamar an juya su an yi ma kamar malaman makaranta albashi ba, kuma an san da suna da buƙatar albashi. Shi ma kiyaye makaranta a cikin ƙasa ba ƙaramin don duk ƙasar da ba ta da karatu, duk ƙasar da babu ilimi, ba a samun zaman lafiya ciki, ba a samun tsaro mai inganci ciki. Kenan bayani dai ne suke yi ma 'yan ƙasa danniya, mutane su ji tsoro, a yi shiru a masu na gani duk abin da sun kai niyya su yi, dodo da sun kaso su yi su yi kuwa shi ne zancen.
Amma
Tunda in neman kuɗi ne na aikin ƙasa.
Na ce Malam Ɗahiru, baka ganin a Na ce baka ganin a cikin wannan yanayi na barazanar tsaro da Nijar ke ciki, wannan ƙudurin ya zo a kan gaba?
In dai a nemi kuɗi ne. Wannan wanda suka ɗauki wannan ƙudurin fa akwai dokar gaggawa da duka kowace cikin jiha akwai ta. Ita kaɗai ta isa. Ita kaɗai, tunda menene matsalar mu? Matsalar mu yau ba mu yaƙi da wata ƙasa. Yau matsalar mu ta'addanci ne. Inda 'yan ta'addan suke suna nan tsakanin Mali da Burkina. Shi da kanshi General Tchiani ba so guda ba, ba so biyu ba, ya ce 'yan ta'adda sun san inda suke, suna nan cikin farkatin W. To menene ba a zuwa a kai musu hari? Eh? Menene? Menene ba a zuwa tun da an san inda suke a kai musu hari? Sai ka gani sai cikin kasuwa ake zakuwa ana jefa jirage masu tuƙin kansu suna taimaka jama'a ɓanna, 'yan ƙasa waɗanda ba san hawa ba san sabga ba ana ƙone su. Kenan ba zance ba ne na haɗin kai ko zancen wai a ce tashin hankali. Lalle tsaro ya taɓarɓare, amma sanadin ƙara taɓarɓarewar tsaro wannan kudeta da an kai shine ya ƙara taɓarɓara zamantakewa a cikin Nijar. Kawai a gaya ma mutane gaskiya, a gaya ma juna gaskiya, a komo a zauna bisa turbar gaskiya, mai laihi shi ɗauki laihin shi, mai gaskiya shi ɗauki gaskiyar shi.
Da kai batun da kai batun da kai batun Malam Ɗahiru, da kai batun taɓarɓarewar tsaro, kuna fafutukar kare dimokuraɗiyya, amma sojojin nan sun ce sun gaji wannan matsala ce ta tsaro daga gwamnatin dimokuraɗiyya da ta gabata.
Nijar kin nawa ta kowa ce, tamu ce mu duka.
Shin menene bambancin jiya da yau?
Yau ai bambancin jiya da yau kowa ya gani, kowa ya gani bambancin jiya da yau. Jiya aka ɗauka lalle akwai ta'addanci, amma matakan nan da gwamnati na farar hula ta ɗauka ta ciwo kan abun. In kin ɗauka musamman ma garuruwa ko wasu komin hukumomi, ƙananan hukumomi masu na Nijar inda al'umma suka huta, an fara maida su can, waɗanda suka bar garinsu an maida su, an kai musu masu tsarinsu. Yana ɗauka kamar garin Baruwa aka ɗauka cikin Tera, kuma wajen Anzuru. Sa'annan wajen nan duka garuruwa mutane 'yan ta'adda sun kori mutane. Amma lokacin Bazoum guda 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 an ka ɗauki matakai da an kai yaƙi 'yan ta'adda, har mutane sun koma garinsu da zama, suna aiki, suna aikinsu, suna aikin gonaki. Amma su za su ce sun gadi rashin tsaro. Ba su gadi rashin tsaro ba, tunda ko da suka zo rashin tsaro bai taɓarɓare kamar yadda ya taɓarɓare cikin hannunsu. Musamman sun ka kwaci ikon nan, ai duka hujjoji da suka bara ba na gwamnatin da suka haɓare ba ne. Waɗannan hujjoji da suka bara sun ce an yi kashin sozawa, an yi kashin 'yan Nijar, Inates da shi na Godel. To ai kowa ya san wane lokaci ne, a wane lokaci ne waɗannan abubuwa suka wakana. Ai ba cikin gwamnatin da suka haɓare ba ce.
Gwamnatin da suka hambare ta kare sozawa, ta kare 'yan Nijar, illa Nijar ta kare mutane. Wajen shekara 2.5 da wannan gwamnati dai tana aiki. Ina ganin jami'an tsaro 60 ba kaɗai, 60 ba ɗai suka rasa ransu, waɗanda 'yan ta'adda sun kashe. Lalle 60 ba ɗai da yawa ne, koren mutum guda an ka kashe Nijar da yawa ne. Dan abin da a gurin wannan gwamnati shi kai inda duka tsaro zai kai zan babu ta'addanci ƙasarmu, ba wanda za a kashewa ko ba wanda za a amshe ma dukiya. To yanzu in ki ɗauka cikin wannan lokaci da soza sun kai abun mutane jami'an tsaro nawa suka rasa ransu? Yau zancen gada nake miki Hajiya Binta, jami'an tsaro alƙaluma an ka buga su abun nan sun yi 2,000 soja jami'an tsaro waɗansu sun ka mutu a wannan shekara 2 da rabi. To yanzu an ka kwatanta su da 60 ba ɗai da Allah, wani lokaci ne ake cewa adda tsaro? Wani lokaci ne? Kuma a lokacin nan ba ɗan Nijar wanda an ka cilasta ma in ɗan shi zai na lakwal shi ba shi dala 20 ko wani wata, ko a ce in katin selula za ka sai za a hidda ma kuɗi. Duka wannan abun babu shi. Wai ni ina arzikin ganin Nijar da ake cewa yana nan? Ina yake wannan arziki da ake cewa Turawa suna sata? Ina arzikin da an buɗe baki ana Faransa wannan?
Yawa, Malam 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 Dahiru, da kai batun Faransa shine ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba, amma kafin nan muna ci gaba da dakon Sadat Iliya ɗan Malam ɗan majalisar tuntuɓar juna a jamhuriyar Nijar.
Biyu da rabi, wata 30.
Kana nufin raba gari da Nijar raba gari da Nijar ta yi da ƙasashen yamma, musamman ma Faransa, na daga cikin dalilan da ya ƙara ta'azzara matsalar tsaro a ƙasar?
To, to Allah ya kare. Wannan gaskiya ne, tunda wannan raba garin fa duk kuwace-kuwacen da ake yi bai kawo alheri ba cikin Nijar. Tunda waɗannan mutanen Turawan, ni ban ce duka abin da Bature ya yi ba cikin ƙasashenmu na Afirka ya dace, a'a. Neman 'yancin ƙasa gaskiya ne, amma tunda Turawan nan sun ka tafi, wani bayanan sirri ba mu da su, ba mu da kayan aiki, su ne adda kayan aiki. Ci gaban da an ka samu na yaƙi da 'yan ta'adda a lokacin suna nan, su ne adda bayanan, su ne adda kayan aiki, su ne gaba da sirri iri-iri, ga inda 'yan ta'adda suke, ga inda za a yi, ga inda za su taya, ga inda sun ka zumunta, a je a tare su, a kashe su, saura a kame su. Kenan ya mai yau in an ka ɗauka cikin duniyan nan babu ƙasar da ta isa kanta ita kaɗai ta yaƙi da ta'addanci. Amerika ce babbar ƙasa ta yi kowace ƙasa arziki duniya, ta fi kowace ƙasa makamai na soja, ta fi kowace ƙasa me ake cewa ilimin yaƙi da nazari da komi da kayan aiki. Amma yau Amerika ita da kanta ita kaɗai ba ta iya yaƙi da ta'addanci, sai ta gama da mutane, sai ta gama da ƙasashe, sauran ƙasashe. A'a, mu Nijar an zo an yi ta ihu, mun ishi kanmu, muna da arziki. Akwai ƙasar da ba ta da arziki ne? Duk ƙasar da Allah ya yi ya ba ta nata irin arziki. To yau gashi mutanen sun tafi, ina uranium kin yake? Ina uranium kin yake da Turawa ba su sata?
Yawa, shine nake son shine nake son na na tambaye ka, Malam Ɗahiru, shine nake son na tambaye ka, baka ganin a fannin albarkatun ƙasa da Nijar ke da shi da ake zargin ƙasashen nan na yamma suna ci da gumin ƙasa an ɗan samu sauƙi?
Ina arzikin namu yake? To dole sai an matsi talaka. To ina sauƙin da an samu? Ba samu sauƙi tun da shi bayani an kai. A misali ma waɗannan lokacin gwamnati wannan tsawar hula da sun hambare, da ba ta amsa gyangali iri-iri, da ba ta matsan talaka, da ba ta gallaza ma 'yan makaranta. A lokacinta man ma da ake hiddawa ai baril 20,000 ne Kowane gangan mai 20,000 ne kowace rana. Tun lokacin da suka zo, gangan barilkin da aka huddawa kowace rana 110,000 aka hidda kowace rana. To a diba a gani, kenan a wajen fannin gangan mai ma arzikin da aka huddowa cikin ƙasar mu ta Nijar ya mulki ina na aka sa kullum gangan ba 110,000 aka hudda. Ina na aka sa, ina suka shiga? Tunda turawan daga sata su ba suna, ina na aka sa su? Kuma iranium kin da ake cewa turawa suna sata, yau shekara 2 ana ɗiba shi, ba sun ce mana ana ɗiba shi ba. Ina yake?
Amma Malam Dahiru, baka tunanin ko ana amfani da waɗannan kuɗaɗe domin cika giɓi da tallafin ƙasashen yamma da suka janye baiwa Nijar?
Ina kuɗin suke da aka saida shi? To, in haka ne a hito a gaya mutane ana cike wannan gefen na tallafi da yanzu ba a samun shi na ƙasashen waje. Amma ko da haka nan, kamar bayanin da an kai ma 'yan ƙasar Nijar, muna da arziki. A lokacin da muka hidda ganga 20,000, yanzu muna hidda 110,000. Saboda Allah shekara 2, yau ko ba tallafi ya kamata a ce Nijar ta yi tsaye ga kanta. Ko ba tallafi. Kenan kuɗi dai ne ake samuwa suna raba kayansu tsakaninsu tsakanin 'yan uwansu. Shi talaka sai a matse shi a ce ya ba dala 20 yau, ya ba dala 20 gobe, dan shi in zai makaranta ya kai dala 20.
Malam Dahiru, wannan zargi ne ko kana da hujja akan cewa shugabannin nan na jamhuriyar Nijar suna rarraba arzikin ƙasa a tsakaninsu?
Yau ba gashi nan ba yanzu abin da 'yan Nijar sun sani. Yau Nijar duk 'yan wata mota ta ƙware sabuwar kala a wangami ake can. Da kin bincike ta ta soja ce, ta soza nan ce masu iko. In kin ga wani babban gida, ko ana gina tana tasowa, wani soro yana tasowa. Su ne waɗannan ma'aikatan wanda sun kwaci iko. Ba zargi ba ne, ai mutane sun sani cikin Nijar an sani. Tunda kowa ya san da ba albashin su ba ne. Ba albashin su ba ne, abu ne ba koyi ba ne. Yau su ne adda building building ya mai, su ne adda motoci masu kyau, su ne ga yanda suke so, ‘Yan matan su ne ga zuwa suna barazana wurin buki, suna zura kuɗi kamar abun da ake yaya ƙasa. Ai 'yan Nijar sun gani kuma sun hito suna magana cikin abun kafofin yaɗa zumunta. Ba zargi ba ne.
Malam Dahiru, mu koma ga batun matsalar tsaro da kace taɓarɓarewarta ta ƙaru tun bayan raba gari da Faransa.
Yau arzikin da gare su.
A baya-bayan nan Nijar ta ƙulla alaƙa da ƙasar Rasha, kuma a 'yan kwanakin bayan nan ma ta bayyana cewa akwai dangantaka mai kyau tsakaninta da ƙasar Turkiyya. Za a iya cewa duka waɗannan ƙasashen biyu da yanzu ƙawancensu ke ɗasawa babu wani ci gaba ta fannin tsaro da suke baiwa jamhuriyar Nijar?
Wallahi mu dai ba mu gan shi ba. A lokacin da su za suka fito, ai babu irin ɓaɓatun da ba su yi ba, yanzu suna tare da Rasha, Rasha ta kawo musu kayan aiki, yanzu komi ake yi suna gani. Komi ake cikin ne suna gani. To ina kayan aikin suke? Ina kayan aikin suke? Sai mi yau kana sai hari ɗan 'yan ta'adda ga kama jami'an tsaro suna kashe su, suna shigowa cikin gari suna ƙona mutane, suna ƙona dukiyarsu, suna koransu. Rasha tsarin da ta kawo musu tsarin kansu ne, su ne sojan Rasha ga tsarewa ba al'ummar Nijar ba, ba ƙasar Nijar. Su kansu ne. Mu gani ba abin da ya sake tunda suke da hulɗa da Rasha. Da suke yi da Rasha dan sozawan Rasha su tsare su ne, tsare milkin su. Ai ba dan tsaron ƙasa ba ne. To kuma wannan zance na da ake na Turkiya da Rasha ma ce, ai ko da sun ka komo, ko da suka amshi milki, Nijar tana da hulɗa da Rasha sosai. Ni da kike gani nan, na zuwa mission Turkiya, inda ma cikin babban kamfanin da ƙera makamai iri-iri. Mun zagaya an gwada mana da abu suke. Kenan ba su ne suka samu hulɗa ba tsakanin da Turkiyya. Ko da suka zo sun ike sun isa da yawa na drone da gwamnati ta yi, wata gwamnati da suka hambare ta yi abin nan. Ba su ne suka sa wannan abin nan. Musamman ma har da Rasha kin lokacin gwamnatin farar hula muna da Rasha. Ai sauran jiragen ga Rasha muke sayan su. Kenan ba su ca su ne suka zo suka yi suka tsara hulɗa da Turkiyya, suka tsara hulɗa da Rasha. A wannan ba gaskiya ba ne.
Ana ganin sannu a hankali farin jinin sojoji na raguwa a Jamhuriyar Nijar a idanuwan al'umma. Shin me za ka iya cewa?
Kisan hajiya, duk abin da ake yi in ba bisa turbar gaskiya ake yin shi ba, bai abun nan, bai ɗorewa. Ba ya ɗorewa. Waɗannan mutanen da sun ka zo, sozawa da suka zo suka amshi iko. ‘Yan Nijar da yawa waɗanda ba su san illar kudeta ba, waɗanda ba su san illar amsa iko da ƙarfin bindiga ba sun taɓa musu. Musamman ma malaman makaranta waɗanda an yanzu ana gallaza ma azaba. Ai da suka zo waɗannan sozawan sun taɓa musu. To abu ne suka gani mutane 'yan Nijar sun diba sun gani Nijar waɗanga mutanen ba su aikin gaskiya. Ba su neman tsaron ƙasa, ba su neman ci gaban ƙasa. Abin da suke nema su kare kansu, su kare ikonsu, kuma su yi da ciki da dukiyar ƙasa, kuma su ɗauki dokar ta ɓaci don su hana ma kowane ɗan Nijar waɗin albarkacin bakin shi. Dan shi ne kika gani darajar su kuma kullum ragewa take yi. Duk abun da an kai bisa ƙarya, duk abun da an kai bisa zalunci ba ya ɗorewa. To kuma su haka ne suka zo bisa ƙarya, bisa zalunci. Ai ko sozawan duka, duk mahimmancin soza ai ba su tare da su. Tunda in an ka ɗauki wanga zance, tunda ku da takin da an kai, ai ba larme ba ce ta yi shi. Ba larmen ƙasan ba ce ta yi kudeta. Duka garda presidential ne suka zo kawai suka tsare shugaban ƙasa zaɓaɓɓe. Daga baya ne sauran 'yan ƙwaraƙwaran manyan ofisa suka zo suka kama musu. Don ka ba zancen larmen ba ne abu. Waɗannan mutanen ba su kai ba su kai wanda yaro. Tunda bisa ga ƙarya ne suke yi, bisa ga zalunci da kuma ikon ƙasa, milkin ƙasa ba shi da zalunci. Milkin ƙasa bai da ƙarya, ba shi da zage-zage. Kuma zuciya ita kaɗai ba ta riƙon ƙasa. Dole sai an tsaya a yi nazari.
Sama da sama da shekaru 2 kenan sojojin nan suna nan daram a kan madafun iko. Ba ka ganin suna da goyon bayan sojoji da ma al'ummar ƙasar?
Sojojin al'ummar ƙasa, kowa ya san da al'ummar ƙasa ta komo da rake su. Tunda al'ummar ƙasa sun gane dai ba su zo ba don ceton ƙasa, ba su zo ba don ci gaban ƙasa. Tunda ki diba ki gani tunda sojojin nan suka zo, yadda suka rufe abin abubuwa da yawa ta Benin suka hito mana, farkin Cotonou muka umarni da shi. Tunda suka zo sun rufe shi, mutane sun yi kuka, sun yi ihu, sun yi wayo wayo kaina har sun gaba da sun gaji. Kuma waɗannan su sun yi kunnen uwar shege sun ƙyale, sun dake. Har yanzu bodar nan tana bai. Ki diba ki gani har bodar Najeriya sun rufe. Da suka gani ne abun bai yiwa a rufe abun nan, bodar Nijar da Najeriya a zamna lafiya bisa kan banza haka na a rufe ta. Lokacin nan ne suka shawo da baya. Amma yanzu kin gani duk abun da suke yi ba ka zakuwa duk wanda ka son Nijar, duk ɗan Nijar kinda a shiga wanda dai mai kishin Nijar bai ciya ya zo ya yanke hulɗa da Nijar da Benin, ya yanke hulɗa da Najeriya, kuma ya zo yana faɗace-faɗace da Algeria. Yanzu musamman mutanen nan, ki diba ki gani akwai me ake cewa Rebel na Chad da suka kawo Nijar. Kin gani? Waɗannan mutanen sai su zo su shiga Chad su yi aikin ta'addanci, su yi ma gwamnatin Chad da ɓanna, su komo cikin Nijar. Suna nan. To, ina wanda adda niyyar shi tsaron ƙasa, wanda adda niyyar ƙasar shi ta zamna lahiya, sai yana neman zama da maƙwabta. Amma ba ka ca ko da wani kai faɗa da wane, da wanda kai ƙari, da wanda baka da ya ƙare ka kai faɗa da kowa. Ba a zama lahiya haka. Ƙasa ba ta ci gaba da faɗace-faɗace. Ƙasa ba ta ci gaba da zage-zage. Ƙasa ba ta ci gaba a ce wanda ya ce shi ne shugaban ƙasa ko kuma shi wani abu ne cikin ƙasa ya zo ya zamne yana tsara magana shi da kanshi kuma ya san ba ta da tushe, yana gai ya ƙarfafa abin da ba yi ba. Alheri bai sauko a cikin ƙasa. In ya zama waɗanda ka
Malam Ɗahiru, duk da waɗannan matsalolin da ka zayyano, Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da tattalin arzikinsu ke bunƙasa. Me za ka iya cewa? Kuma wannan ci gaban an same shi ne yanzu haka da sojoji suke riƙe da madafun iko.
To, kisan yau wannan an buga alƙalamu an yi ce ban sani ba ko kashi 5 ne ko kashi nawa bisa ga ɗari ɗigo ɗari aka samu ci gaba. Yau a shi a tambayi talakawan Nijar in sun jiya ga jikinsu. Ai ci gaba ga jiki ake shi, ga jiki ake shi. Kuɗi suna shigowa Nijar, kuɗin daga shigowa Nijar. Yau aiki ne abba ai na ci gaban ƙasa.
Idan na fahimce ka, abun nan ne na kare ya ce an ce ana biki a gidansu ya ce mu gani a ƙasa?
Inda ƙasa babu makaranta. Mu gani a ƙasa haka ne, mu gani a ƙasa. A tambayi talakawa su jiya in lalle an samu ci gaba. Ai talaka shi zai gani an samu ci gaba. Ba wani wanda a can cikin biro shi da kawo mishi ne ake yi abun nan ya ce an samu ci gaba.
To Malam Dahiru, kafin mu yi sallama, a matsayinku na masu kare dimokuraɗiyya, wace shawara za ku bai wa sojoji da ke mulki a Nijar, musamman ma a game da makomar hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum?
Mu shawarar da za mu ba su ko kiran da za mu yi mun shaye shi. Wannan bawan Allah da suka riƙe shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da shi da mai ɗakin da sun ka tsare ba libala su sake shi. Bayan haka nan sun kama mutane da yawa. Akwai minista na cikin gida Hamma Adamu Sule, shi ma a sake shi. Akwai Tchangari da suka kama, shi ma a sake shi. Mutane da yawa da yau aka yi ma irin wannan kamun na banza da wuri a sake su. Akwai ma 'yan jarida abokan aikinmu waɗanda suna gidan yau sun kai ko su nawa ne, ko su takwas ne yalla, waɗanda wasu an yi musu shari'a, wasu ba yi musu shari'a ba, bisa kan banza kan yohi, zargi na banza an gansu da takarda ta invitation wadda kuma an ka wallafa cikin gidan radio da gidan da cikin tele. Kenan kiran da muka yi musu, in suna son Allah ya waɗannan mutane, duk wanda an ka kamu na milkin kama karya, kamun siyasa, kamun nan su gwadi suna iyawa su ne a iko, a sako shi ya koma gidan shi. Akwai ministocin su ma su barki har yanzu yana nan shi ba sai inda yake ba. Shi to duk waɗannan mutane sozawa ya kamata su.
Amma Sakin Bazoum da muƙarrabansa shine kaɗai mafita ga makoman Nijar?
Kuma duk waɗanda suka karya ma. Lalle yana cikin mahita tun da yau in ba su saki ba, 'yan ƙasa bai kwantawa, ba a zama lafiya cikin Nijar. Tun da kowa yau, da mutane ba sani ba, yau kowa ya san zargi banza ne aka yi mishi, kawai zargi ne kawai aka yi mishi. Abin da na farko da za a Bazoum ne za a saki. A saki Bazoum, a zo a tattauna da shi.
Bazoum ɗan Nijar ne, ba wanda ya shi son Nijar, kuma ya kwatanta ya yi an gani kuma haka ne, ba wanda ya saba Nijar. Waɗanda aka kora da waɗanda aka ƙwace ma nationality duka a maida musu kayansu. Eh, duka 'yan Nijar ne. Ki ba ki gani Hajiya Binta. Ɗan Nijar wanda kakin kakin nan shi bai da wata ƙasa 'yan Nijar. Yau Cani wani ya tashi ya tsaya bugun gaba ya amshe mishi takardun zama ɗan Nijar. Shi wane ne? Waye ba shi matsayin da zai ci wanga ne a ɗan Nijar da wanga ne ba ɗan Nijar? To duk in ya zan ana wannan zalunci, duk in ya zan ana wannan rashin gaskiya, ba a zama lafiya cikin ƙasa. Yau da yawa duk kowa na son zama gida. Dukkanmu muna son zama Nijar.
Shin Malam Tahiru, har yanzu kuna nan akan bakanku na neman a maido da hamɓararren shugaban Nijar Mohamed Bazoum a kan mulki koko dai kun haƙura?
A ƙwarai ko, yau ai shugaban ƙasa hambararre wanda so za suka hambare. 'Yan Nijar ne suka zaɓe shi. Shi ne 'yan Nijar suka zaɓa. Waɗanga duka masu ɓaɓatu su zo don suna da bindiga, ba wanda ya zaɓe su. Kuma in gaskiya ne su hito su maida shi bisa kujerarsu su tai su tuɓe, ai ba hana da kowa neman mulki ba. Amma akwai hanyoyi da ake bi da shi. Su hito su komo cikin hili, su komo cikin garka, ai kokowa.
Amma a tarihin juyin mulki, a tarihin juyin mulki, Malam Tahiru, a tarihin juyin mulki a duniya a ina aka taɓa yin wannan? Baka ganin an riga an yanka kuma ba za ta tashi ba?
So nawa dan mi ba za ta tashi ba? So nawa aka kai mutum kasu kuma aka koma yayi iko? Inda rabon Bazoum yayi iko, ba wanda ya isa ya hana mishi koma bisa. Tunda mun gani akwai mutane waɗanda sun kai kwaso ta shekara kusan shekara 30 Mandela yana kwaso. Kuma ya zo ya samu iko daga baya.
Wani zai iya cewa wannan misalin, wani zai iya cewa wannan misalin da kake badawa bai zo ɗaya da wannan hali da Bazoum ke ciki ba.
Akwai Lula na nan Brazil. Ina zuwa, ina Eh, to akwai misali, ga wanda ya zo ɗaya, ga wanda ya zo ɗaya. Yanzu Lula na president kin yanzu na Brazil. Ai ya taɓa kwaso, an kai mishi zargi, an kai mishi shari'a, aka kai shi gidan kwaso. Ya je yi kwaso, ya fito da kwaso, kuma yau shi ne a president kin.
Amma ba zaɓe aka sake yi, zaɓe aka yi aiko?
Zaɓe aka sake yi, eh. Sai da aka sake zaɓe.
Idan na idan na fahimce ka, idan na fahimce ka, idan Bazoum ya sami ‘yanci zai sake tsayawa takara kenan.
To ai shi Lula da ya koma
Fatan ku kenan?
A ƙwarai ko, tun da sai shi to takara man, ai yau dan misa ana mishi takara tun ɗan Nijar ne. Ɗan Nijar ne. Kuma wanda ya shi ya yi shi mutunci, wanda ya yi shi lattizantaka, sai ya fito cikin garka su goga ma. Yau akwai mai tsaye magana, akwai wanda ya nuna kishin demokaradiyya cikin Nijar kamar Bazoum? Babu shi, babu shi. Babu wanda ya nuna mana kuma yana son Nijar, yana son a zamna lafiya cikin Nijar kamar Bazoum. Tunda Bazoum ne ya ce a'a lokacin da ma za a ataken su waɗannan soza, Bazoum ne ya ce a'a, shi bai son saba ikon shi shi zan ɗan Nijar ko guda ya rasa ran shi. Don ko gobe, ko gobe yana da 'yancin yin takara.
A ƙarshen shekara, Malam Tahiru, a ƙarshen shekara akan ga shugabannin ƙasashe na yin afuwa ga fursunoni. Kuna fatan a wannan sabuwar shekara da muka shiga ku ga cewa Mohamed Bazoum ya sami wannan afuwa daga shugaban mulkin sojin Nijar?
Mu ke gani kwanakin yanzu ba yi sati guda ba akwai wata wasiƙa buɗaɗɗa da duka masu goyon Bazoum, goyon bayan a cikin Bazoum da 'yan Nijar da waɗanda a ƙasashen waje waɗanda muka sa hannu, ni kaina na sa hannu cikin wannan takarda. Mu kuma burinmu na a sako Bazoum ne. A sako Bazoum, bancin an sako Bazoum, duk waɗannan dai da aka kama kamun rashin gaskiya, 'yan siyasa su Hamma Sule, su Musa Tchangari, su bar duka waɗannan a sake su, a sake su. Tunda an gani ai kenan ba ahuwa ce za a yi ba, gaskiya ce ya kamata a yi.
Yau sako Bazoum ya san tilas ne ya zame mu mutane, ya zame musu, tunda sun riƙe shi fiye da tsawon shekara 2.5, sun kasa ba sun an yi bincike, sun yi bincike har sun gaji, ba su binciko komi ba, ba su babu abun da ya yi wanda yake sa a ɗaure shi. Kenan dole ne su sake shi, dole ne su sake shi abun.
To Malam Ɗahiru,
Kuma sakin Bazoum yana
ina jin ka.
Nace sakin Bazoum vraiment shi na cikin abu mai mahimmanci ne ga duk ɗan Nijar kinda ga son Nijar, ga duk ɗan Nijar kinda ga son a zamna lahiya Nijar, ga duk ɗan Nijar mai kokowa haɗin kan kanun 'yan Nijar. Tunda yau ba ka ca don ka amshi iko duk wanda bai biya ra'ayinka ba ko bai kaɗa ma ganga ka ce a maƙiyinka ne. A'a, ba haka ba ne zancen yake. Ba haka ba ne. Kenan a yi nazari a gane ko yanzu Nijar ta wahala, ko yanzu 'yan Nijar sun wahala. Kenan mutanen nan in suna tausaya ma 'yan Nijar, suna tausaya ma Nijar, su ɗauki kayansu su koma bakin daga, tunda soje dan horon dan tsaron ƙasa an ka hore shi. Su bari waɗanda an kai horo su yi siyasa su yi mulki. Haka ne. Kuma in mulkin suke so su tuɓe su komo filin daga. Wanda ya samu sa'a, wanda 'yan Nijar suka yi ma goyon baya shi mulki. Amma tunda an ka ce wannan kudeta, tunda su ma ba su yi ra'ayin musu kudeta ba. Tunda na tabbata shi Cani da yake duk inda yake bai da hankali ba. Tunda ya san yadda ya amshi ikon nan da ƙarfi. Shi ma wata rana Allah na ba wani sa'a ya amshe shi da ƙarfi. To mu ba mu son shi zan iko da ƙarfi ake amsa shi. Mu abin da muke fata, kowane shugaba shi zan zaɓen shi an kai. In mayor ne, in député ne, in president ne, zan kowace ƙuri'a ce an kai, ƙuri'a ce da yarda da jama'a ta kai shi wurin da yake. In ba haka nan ba, yau in kai kudeta yau, gobe kai ma sai a yi ma kudeta. Nawa an kai Nijar? Kuma tanke ba komo demokradiyya ba.
Malam Dahiru, ka ce Cani baya cikin natsuwa, amma a kwanakin baya mun gan shi ya yi ta ziyara jihohi-jihohi.
Kudeta bai ƙare ba. Kuma wanga kudeta.
Wannan baya nuna alamar cewar hankalin shi kwance yake?
Hajiya Binta, mai hankali kwance, kin ga abun da abba ya gare sozawa ƙasa, sozawa sama da helicopter, wanda a hankali kwance ɗan ƙasa za kana cikin ƙasar ka jawaya. Ba sai ka ɗauki duka abun nan ba, me aka ce? Kwamfani na sozawa na sama da na ƙasa.
Matakan tsaro.
Wanda ya san shina cikin zuciyar 'yan Nijar bai ɗauka waɗannan matakin ne. Kuma hitan ma da an kai shekarar shi nawa kwance cikin ɗaki ko da ya fito? Shekarar shi nawa da ya fito? Kuma da suka tashi in hankalin shi na kwance, duka wanda suka taso ya mai duka ne wasu da ƙwarƙwatar suka ya kwaso su ya zo da su, dan babu kwanciyar hankali da ƙwara guda ma bai bari ba a Yamai. Dan shi na tsoron abin da zai wakana baya gare shi. Bai da hankali kwance. Ai da ganin Cani an san bai da hankali kwance, ba sai ya gayi ba. Kuma yau in ya ce in ma ya hito ya ce yana da hankali kwance, shine zai nuna bai son Nijar. Tunda duk shugaban da ƙasar ka take cikin wannan bila'i har ka ɗauki dokar ta ɓaci, ba ka zakwa ka nuna ma 'yan ƙasar ka kana da hankali kwance. Sai dai wanda bai son ƙasa.
To Malam Tahiru,
In mutum ya haka nan ya nuna muna bai son ƙasa ne.
Malam Tahiru Garka, ana min isharar cewa lokacinmu ya cika, kuma mun yi ta hankoron samun Sadat Iliya ɗan Malam, ɗan majalisar tuntuɓar juna a jamhuriyar Nijar, amma haƙonmu bai cimma ruwa ba. Godiya gare ka da ka kasance da shirin Gaskiyar Magana. Masu kallon mu gabaki ɗaya, iyakacin abin da ya sawaka kenan, da fatan za ku kasance da mu a mako mai zuwa domin kallon wata sabuwar tattaunawar. Ni da na kasance da ku, Binta Aliyu Zurmi, ke muku fatan alkhairi daga nan Bonn. Bisalam.